الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Kai tsaye za mu shiga cikin suratu Wailul lil Mutaffifin, wanda ita ce sura ta 83 cikin jerin surorin Alqur'ani in ka faro kirge daga sama. Suratu Wailul lil Mutaffifin tana kunshe da ayoyi 36. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai da kuma faɗin daidai. Sai Allah ta bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين، الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Bayan bismillah, Ubangiji ya ce wailul lil mutaffifin. Wailun azaba, wato ita ce alwailu, alhalak kenan, wal azab, azaba da halaka ta tabbata lil mutaffifina, ga masu tauyewa mutane haƙƙinsu. Sune al mutaffifin, masu tauyewa mutane haƙƙinsu, imma ta hanyar awo da mudu, imma ta hanyar awo na sikeli, imma ta hanyar awo da tef wajen aunawa, imma ta kowace irin hanya. Domin dangin abin da mutane ke sayarwa yakan zama kala huɗu a mafi rinjayensa. Kala na farko, abin da ake aunawa da kwano na mudu. Kala na biyu, abin da ake aunawa ta hanyar nauyi, a ce wato ya zama kilogram kaza ko ya zanto gram kaza. Kala na uku, abin da ake aunawa ta hanyar tsawonsa, kamar da tef kenan, kamar yadi ko kamar floti in za a auna tsawonsa, a ce 100 by 100 ko 75 by 75 ko 50 by 50. Kaga wannan ta hanyar tsawo ne ake aunawa. Sannan kala na uku, abin da ake aunawa ta hanyar kashi, shi kasawa ake, kamar dankali, kamar gwaza, kamar sauransu, wanda shi kashi ake da doya da sauransu, kasawa ake yi a ce kashi kaza, kashi kaza, kashi kaza. To a cikin kowanne mutum na iya yin adalci ko ya zalunci. To sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan razana zuwa ga masu yin mu'amala wajen sayar da waɗannan al'amura, sawa'un wanda wajen sayar da shi ake aunawa da kwano, ko wanda ake aunawa da sikeli, ko wanda ake aunawa ta hanyar tsawonsa da tef, ko kuma wanda kashi ake yi. Cikinsu dukkan wanda ya zalunci mutane haƙƙinsu, to Allah na masa barazana da gidan wuta. Wailun, azaba ta tabbata lil mutaffifina, ga masu tauye mutane haƙƙinsu. Allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun, su ne waɗanda idza iktalu ala an-nas, idan sun tashi aunowa a wurin mutane, sun je sari a kasuwannin ƙauye da kaka, yastawfuna, sai su nemi a cika musu. In buhu ne, in ma sun gan shi a daure, su ce san ba su yarda ba, sai an buɗe, an ƙara, an jijjiga, an dire shi, an sake ƙarawa, shine yastawfuna. An gane ku? Wa idza kaluhum, amma lokacin da su aunarwa da mutane in sun zo kasuwa da mudu, aw wazanuhum, ko za su aunar musu da sikeli in sun zo sayarwa, yukhsiruna, sai su rinka tawayewa. Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce lokacin da aka buɗe Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Khaibar waɗansu kwanaki, sai mu muka taho Madina. A wannan lokacin manzon Allah ya halifantar da wani sahabi, shine yake wa mutane sallah. Yace da muka zo cikin sallan asubahi, a raka'a ta farko sai na ji ya karanta Suratul Kahfi daga farkon ta har ƙarshe. A raka'a ta biyu sai ya karanta Wailul lil Mutaffifina. Yana zuwa Wailul lil Mutaffifin allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Abu Hurairah ya ce sai na tuno da wani abokina, na ce kai tanwa ne, mu dubi gare shi, da wanda yake yin sari da shi da wanda ke sayarwa mutane, ya halaka, ya bani, ya lalace. Wato a fahimtar Abu Hurairah, wanda sahabi ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan ma'aunin da yake da mudu biyu, na saye daban, na sayarwa daban, ya shiga me ya sai ƙarƙashin wannan ayar. Dan kalar haka Abu Hurairah ya faɗa, ya ce kai tan wani ya bunu ya lalace, mudu biyu gare shi. Idan ya tashi zai saya sai je da katon mudu, in zai sayarwa da mutane sai je da ƙaramin mudu, in zai saya da mudu mai kyau, in zai sayar da wani lomakakken mudu da shi yake sayarwa mutane don ya cuce su, in zai saya ya nemi a cika masa, in zai sayar shi ko baya cika mutane. Ma'ana dukkan wanda wannan shine ɗabi'ar sa ya shiga cikin wannan ayar.
Haka hadisi ya tabbata cikin sunan na Ibn Majah daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Madina, mutanen Madina sun kasance a tarihi na kurkusa a wannan wuri ba wanda ya fi su magudi a cikin awo. Amma da aka karantar da su wailul lil mutaffifina, daga nan dai sai suka canja kwanukan su daga kwanukan da suke amfani da da kafin su ji wannan ayar, suka canja zuwa ga waɗansu sababbin kwanuka don kar su shiga ƙarƙashin wannan. Kaga wannan ke nuna sahabbai mutane ne na gari, sukan yi abu na kuskure kafin su ji wa'azi, amma da sun ji wa'azi sai su yi mai, sai su yi ƙoƙarin tuba su gyara. To haka ake bukatan dukkan wani bawa na gari ya yi ƙoƙarin tuba ya gyara tun kafin wato ainihin azaba ta kan masa. Ubangiji ce wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wannan kaluhum, wato waɗansu malamai suka fassara shi da cewa a kalu lahum aw wazanu lahum, domin kaluhum ai ba mutanen suke aunawa ba, suna auna musu ne abin awo. Domin kaluhum a zahirin larabcinsa sai kamar ɗaukar mutanen suka sa a cikin suke da za su auna su, amma ko zahirin ma'ana yadda ya kamata kalu lahum aw wazanu lahum, domin hunaka almakil hunaka almawzun ghairun nas, ba mutanen ake auna ba, abin awon daban shine kayan abinci da suka je saya. Sai Allah ce mi ala yazunnu.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ce ala yazunnu ulaika, shi yanzu irin waɗannan ba sa tsammanin annahum mab'usuna, su ababan tayarwa ne a gaban Allah gobe kiyama, li yawmin azim, ga wani ne mai girma, yawma yaqumu nasu, ranar da mutane za su tsaya da rabbil alamin a gaban Allah, tsayuwa ta hakika, tsayuwar da za a kusanto da rana kusa da kawunan mutane, ta yadda mutane za su kasance gwargwadon kyawun aikinka, gwargwadon sauƙi da walwala da zaka ji, gwargwadon munin aikinka, gwargwadon wahala da gumi da zai rufe ka a wannan rana. Manzo Allah ya nuna waɗansu gumi zai tsaya musu daidai malwallanta, waɗansu ya zo musu gwiwa, waɗansu ya zo musu cibiya, waɗansu ya zo musu hatta wuyansu, hatta mukamukinsu, waɗansu ma suna dulmiya su fito a cikin guminsu. Haka mutane za su kasance yau mai qumun nas, ranan da mutane za su tsaya da rabbil alamin a gaban Allah gobe kiyama kenan. Wato kaga a cikin wannan akwai firgici, akwai razanarwa ga masu ta'amuli wajen kayan awo. Yanzu abin ya lalace, ya wuce ma duk yadda mutane suke tsammani. Yanzu ba wanda zai iya zuwa kasuwa ya sayo buhun masara, wai irin buhu rigiza mai ɗaukan kwano 40, kuma ya zo gida ya ce zai samu kwano 40. Ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka ci sa'a ka samu kwano 35 ko 36, in yayi yawa 37. Domin ka'ida yanzu yadda suke wajen magudi, ba ma wai wajen awon ba tukuna, ita kanta masara lokacin da aka je cashe ta, aka fitar da ƙwayar daban, aka fitar da totuwar daban, to wannan totuwar masaran kanta sai a ɗauke ta kuma a dake ta, a kwankwatse ta, sai a garwaya ta, a garwaya ta da masara din, sai a rinka ɗauka ana sawa a cikin buhu. Waɗansu ma banda wannan totuwar masara sai su haɗa da leda da tsumma da kwankwalati na rob ko mansaleta da murfin Coca Cola da kowace shara, sai a haɗa a cakuɗa a cakuɗa. Akwai wasu ma wanda suke yi, idan suka sayo buhunan masara ɗin da ƙauye suka zo gari, suna da buhunan su na musamman da za su ɗora banda wanda suka sayo. Sun sayo mai cin buhu 40, in suka kawo sai su juye masarar gaba ɗayanta a ƙatuwar tabarba, su juye adadin buhuna na masara. Idan mutum yana da buhu 10, sai ya samo buhu 2 na ƙasa kuma duk ya garwaye wannan masarar da su. Ƙasa ɗin za a yi ta cakuɗa ta, wallahi bokiti bokiti za a riƙa ɗauko ƙasa a yi ta cakuɗa ta har sai ta saje da masara. Ɗorawa cikin buhu sai ya tashi buhu 13 ko 14 ko 15, saboda ya haɗa da sosan masara, ya haɗa da wane ne, ya haɗa da tsumma, ya haɗa da ƙasa. Banda wannan buhu wanda yake na leda sai a sa shi cikin ruwan zafi sai a zare shi. Inda zai ɗauki kwano 40, yanzu bayan an tsoma shi cikin ruwan zafi an zare shi kuma sai ya koma ya matse, kila zai ci 37 ne ko da 8 kaɗai. To kaga dukkan waɗannan yana daga cikin miyagun ayyuka da mutane ke yi, waɗanda ba shi halatta bawa musulmi a ce yayi irin wannan mugunyar aiki. Ka cakuɗa abu mai kyau da mara kyau.
Idan ka je ka so buhun masaran ka zo ka juye shi, in za ka baka ce ka rere ka gyara, sai ga cewa in da kai ka sai kwano 38 ne, to yanzu sai ka fitar da ƙasa da citan masara da soso da wata tsiya, sai ka fitar da wajen kwano 2 ko 3, duk ya zama a shirme kenan. Yanzu dan girman Allah, mutumin da ke fata gamuwa da Allah ranar tashin kiyama zai wannan? To wannan fa bayan lomakakken kwano da ma'auna suke amfani da shi, bayan kasancewar kwanon ƙarami ne ya sha bamban da wanda suke amfani da shi in za su sayo, gashi Qur'ani ya fallasa su. Bayan kuma a wajen aunawa din, lokacin da ya ciko maka ya kamfato, kafin ya zama buga maka, kafin ya zuba ma a cikin mazubinka, zai yi wasa da hannunsa haka, wani abu na masaran ya zube, ko ya wani share kai da suke haka, ta yadda in masaran ta dan yi tudu ya dan share ta haka, yana yi maka surutu, yana yaudaran ka, zai girgiza hannunsa wani abu ya zube, sannan ya je ya juye maka a ciki. To dukkan wanda yake wannan ya tabbatar yana rayuwa akan abin da ake kira akalu amwalin nas bil batil, cin dukiyar mutane bisa ga zalunci, kuma ranar tashin kiyama sai ya mayar da ita. Ina amfanin buhun masara ka zo ka hada da totan masara, ka zo ka hada da tsumma, ka zo ka hada da ƙasa, ka cika shi? Ba za ta zama masara zalla ba, ba zai zanto gero zalla ba, ba zai zanto abu mai kyau ba, sai ka lalata. To dukan wannan yana daga cikin abin da za a yi wa mutum hisabi akan sa ranar tashin kiyama. To wannan akan abin da ya shafi aunawa da mudu. Haka abin da ya shafi sikeli shi ma in kai magudi, haka abin da ya shafi kashi kashi shi ma in kai magudi. Yanzu har ya zama karin magana a wajen mu, idan an ce kashin dankali me yake nufi? Manya a sama, ƙanana a me? A ƙasa. To inda a ce abin zai tsaya akan manya a sama, ƙanana a ƙasa ne ma to da sauƙi. A'a, mai kyau a sama, rubabbe a ƙasa. Wato shi na saman yana da sifa guda biyu, kishiyar sifofi guda biyu da na ƙasa ke da su. Na sama babba ne sannan mai kyau ne, na ƙasa ƙarami ne sannan rubabbe ne ko lalatacce ne. Kuma duk za a sayar ma shi a matsayin kyakkyawa. Ruwa aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je kasuwa. Wani bawan Allah yana sayar da abin sayarwarsa, dangin abu wanda yake mai ƙwaya kamar alkama ko shinkafa ko waninsa. Sai manzo Allah ya ga abin a sama gwanin ban sha'awa, sai ya sa hannunsa domin ya ɗiba, daga ƙasa kuma sai ya ji lema. Sai ce, ya bawan Allah, ya na ji lema daga ciki? Ya ce, wallahi manzon Allah mun kasa ne muna sayarwa, sai ruwa ya zo aka yayyafi, da aka yayyafi kuma sai ruwa ya ɗauke. To da rana ta buɗe iska ta kaɗa, sai na saman ya bushe, na ƙasan kuma shine har yanzu da ragowar lema bai riga ya bushe ba. Sai manzon Allah ce, to dan me baka binciko na ƙasan ba idan mutum ya zo saya dan ya ga da lema? Man gashana laysa minna. Dukkan wanda ya yaudare mu baya cikin mu ranar tashin kiyama. Ka duba fa wannan bawan Allah ba shi ya jika masarar da gangan ba, ba shi ya jika alkamar da gangan ba, yayyafi aka yi jika ta, kuma ta saman iska yasa ta bushe ko rana, ta kasan ko bata bushe ba. Manzon Allah ya tuhumce shi kan idan an zo saya kamata ya binciko ta me, ya binciko ta kasan ya nuna mutane. To ya za Ubangiji ta Allah ya samu albarka bayan muna ha'inta, muna zaluntar yan uwanmu.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Watan kisra na Shu'aibu kenan, wanda mutanensa ne farkon waɗanda suka fara yin magudi a ban kasa, waɗanda suke tauye mudu, suke tauye sikeli wajen aunawa mutane. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, kada irin azabar ta danke su ta kama mutane, kada irin fushi da Allah ya da su mu ma ya kasance Allah ya yi irin wannan fushin da mu. Abin da yake ake buƙata a wurin ɗan kasuwa ya zama mai amana, ya zanto mai gaskiya. Amana za ta sa ba zai wa mutane ha'inci ba, gaskiya za ta sa ba zai wa mutane ƙarya ba. Lokacin da zaka kasa tumatiri ko ka kasa dankali ko ka kasa doya ko ka kasa tattasai ko albasa, abin da ake so ka kasa shi yadda na kasan yake haka na saman yake, ta yadda ba bambanci tsakanin abin da ke kasa da wanda ke sama, ta fuskar girma ko ta fuskar abin da ya shafi kyawu da inganci. Wannan shi ne ɗan kasuwa na daidai. Domin idan na saya ina kallon abu na san rubabbe ne, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Idan na saya ina kallon abu na san ƙanana ne, Allah ba zai kama ka da laifin wannan ba. Amma idan na saya dan na ga na sama mai kyau ne, babba ne, tsammani na na ƙasa ma haka ne, to sai Allah ya kama ka da ka cuce ni ranar tashin kiyama. Dan na gina Cinikayya ta ne kan cewa duk yadda na saman yake haka na kasan yake, amma da aka juye mun sai naga kuma wannan daban. Kuma yanzu masu sayarwa ma a kwando kwando wata dabara da suke yi, sai a sanya tsumma a kasan kwandon ko a sanya ganye a saman kwandon, sai a ɗaɗɗora. A wani ɗori da suke na dabara, idan aka samu dankali guda uku rusa rusa sai ka ɗauka cewa guda bakwai ne, saboda su suka san yadda suke irin cogen su ɗauko shi ya gan shi can gashi ya tsini daga sama, sai an juye ma sai ya ga cewa duhu hulahu ne, ƙarya suke yi. To dukkan masu irin wannan su tabbatar haramun suke ci, haramun suke tufafi da ita, haramun suke ciyar da iyalansu da ita, kuma sai Allah ya kama su da wannan ranar tashin kiyama. Kuma duk istighfarin ka Allah ba zai yafe maka ba sai waɗanda ka cuta sun yafe maka. Ya kamata mutum ya san wannan. Shine Allah ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Shin masu irin wannan ba su da labari, ba su san cewa su ababan tayarwa ba ne ba? Li yawmin azim, ga wani yini mai girma, yawma yaqumu an-nasu rabbil alamin, ranan da mutane za su tsaya a gaban Allah wanda yake ubangijin halittu gaba ɗaya. Sai Allah ce me?
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين.
Karasa.
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Wa ma yukazzibu. Lafazin kalla ana amfani da shi don jan hankali, ma'ana dan tsawa ga mutane. Allah ce inna kitabal fujjar lafi sijjin, lallai littafin da ya shafi fajirai masu barna, masu aklu amwalin nas bil batil, cin dukiyar mutane bisa ga barna ba bisa ga adalci ba, lafi sijjin, yana cikin inda ake kira sijjin. Sai Allah ce wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai abin da ake kira sijjin? Sai Allah ce kitabun marqum, littafi ne rubutacce. Wato asalin sijjin daga as-sajnu ne ko as-sijnu, wato wanda shine kunci ko matsatsi. To malaman tafsiri sun sha bamban wajen fassara shi, amma zance da ya fi shahara kuma ya fi tarin malamai a kai cewa shi sijjin littafi ne, wata katuwar rajista ce da ta shafi sunayen mutane da mugunyar ayyukansu, mutane waɗanda ba nagari ba, mutane fajirai wanda suka kafirce ma Allah ko kuma suke yawan saba masa, saba masa cikin abin da yake tsakaninsu da shi, ko saba masa wajen zaluntar mutane yan uwansu. Irin waɗannan mutane akwai katuwar rajista da ta shafi sunayensu da irin ayyukansu. Shafi kaza zuwa kaza masu aiki iri kaza, shafi kaza zuwa kaza masu aiki iri kaza. Ita wannan rajistan an ajiye ta a ƙarshen ƙasa ta bakwai, ƙarƙashin wani dutse wanda shi ne ake kira sijjin. Shine Allah ce kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin, lalle littafin fajiran bayi da ya ƙunshi bayanin siffofinsu da mugunyar ayyukansu lafi sijjin, yana cikin wani kurkuku ko wani wuri da ke ƙarshen ƙasa. An gane ko? Wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Sai Allah ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana ta tashin kiyama lil mukazzibin ga masu ƙaryata ta, alladhina yukazzibuna bi yawmiddin, waɗanda suke ƙaryata ranar sakamako, cewa Allah zai tutse mutane yawa kowa sakamako da irin ayyukansa. Wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin asim, babu mai ƙaryata wannan yini ko babu mai ƙaryata sakamakon wannan yini illa kullu mu'tadin asim, sai dukan wani mu'tadin dan ta'adda mai ta'addanci, sannan asim mai yawan aikata ayyukan sabo. To kaga a nan gurin ambatan waɗanda suke almutaffifin, masu tawaye mudu na au ko sikelin au ko tef na au, ambatansu da sakamakonsu, kuma a zo a ambaci kafirai masu ƙaryata ranar tashin kiyama a kusa da juna suna maƙwabtaka da su, kamar razanaswa ne da firgitaswa ga masu yin irin wannan mugunyar aiki, cewa ku ji tsoron a tashe ku da masu ƙaryata ranar sakamako, masu ƙaryata ranar tashin kiyama. Allah tsare. Sai Allah ce bi.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Shi mai karyata sakamako din yana daga cikin halayyarsa, idza tutla alaihi ayatuna, in an karanta masa ayoyinmu, Qala, sai ka jina cewa asatirul awwalin, ai waɗannan tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko, ba wahayi ne saukakke daga wajen Allah ba. Wato shi matsayi da kimar da wahayin Allah ke da ita shine matsayi da kima irin wadda tatsuniya ke da ita. Ya kwatanta alqur'ani da tatsuniya cewa ba gaskiya ba ne, ba wahayi ne na Allah ba. Sai Allah ce
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan bawa ya aikata zunubi guda ɗaya, to ɗaya daga cikin biyu ne, imma ya samu nadama sai nadama ta sa ya tuba ya yi istighfari, imma kuma ya kasa samun haka. Lokacin da bawa ya aikata zunubi sai a yi wani zane da ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan ya tuba ya yi nadama ya yi istighfari, to sai a wanke wannan ɗigon baki akan zuciyarsa, a wanke zuciyarsa ta dawo fara yadda take kafin yin wannan zunubin. Amma idan ya ƙi tuba ya ƙi istighfari ya maimaita zunubin, sai a ƙara wani ɗigon, yana maimaitawa ana ƙara ɗigo, yana maimaitawa ana ƙara ɗigo, har zuciyarsa ta zo ta zama baka gaba ɗaya. To idan ta zama baka gaba ɗaya, to sa'ilin nan ta samu abin da ake kira arrainu ko kuma arranu, wanda Allah ce kalla ba haka al'amarin yake ba, ko kuma ku saurara ku ji, rana ala qulubihim, yayi tsatsa akan zukatan kafirai, ma kanu yaksibun, irin abin da suka kasance suna aikatawa. Wato sun yi aiki ne a madadin su yi istighfari, sai ba su yi istighfari ba, sai suka ji daɗin saban, sai suka ƙara, sai a ƙara ɗigon baki, suka ƙara, a ƙara ɗigon baki, har ya zo gaba ɗaya zuciyar ta yi tsatsa irin yadda ƙarfe ke yin tsatsa. Idan ƙarfe ya yi tsatsa, sai aka baka omo da sabulu da ruwa, za ka iya fitar da tsatsa ɗin? Me ke fitar da tsatsan ƙarfe? Wuta. To da haka idan zuciya ta yi tsatsa ma ba abin da zai magance ta sai wuta. Da haka da ya ce rana ala qulubihim, yayi tsatsa akan zukatansu su masu laifi. Me yayi tsatsa din? Ma kanu yaksibun, irin abin da suke aikatawa na mugunyan aiki, yau su yi gobe su yi babu tuba, har sai abin ya sa zuciya ta yi tsatsa gaba ɗaya, ta yadda ba ta jin wa'azi. La ta'rifu ma'rufan wa la tunkiru munkaran, ta yadda zuciyar in ta ga abu na gari ma ba ta gane shi, in ta ga mummuna ma ba ta gane shi, duk ɗaya ne a wurinta, mai kyau da mara kyau. Kawai abin da yake ɗauka halal, abin da ya faɗo hannunsa, abin da yake ɗauka haram, abin da ya nema ya kasa samu, to ya zama haram. Amma in ya faɗo hannu, to ya riga ya zama halal kenan. To wannan mutum ya samu tsatsa da datti na zuciya irin ba abin da ke kankare sai wuta. Shi yasa sai ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Kalla, ku saurara ku ji, innahum su kafirai an rabbihim, dangane da ubangijinsu, yawma idhin a wannan rana ta kiyama, la mahjubuna, ababan sanya wa shamaki ne. Ma'ana ba za su ga Allah ba, ba kuma za su ga abin da Allah ya yi tanadi na karamci ga bayansa na gari ba. Ina fata an fahimta, shine shamakin da za a sa musu. Imamu Shafi'i yake cewa tunda an ce kafirai za a sa musu shamaki ba za su ga Allah ba, wannan dalili ne kan cewa mummune za su samu daman ganin Allah ranar tashin kiyama. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ko Ibn al-Qayyim al-Juziyya a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid yake cewa irin waɗannan mutane Allah ya haɗa musu nau'in azaba ne guda biyu, domin akwai azaba ta zuci, akwai azaba kuma ta jiki. Kamar yadda akwai ni'ima ta zuci, akwai ni'ima kuma ta jiki. Ni'ima ta jiki sakamakon ci da sha ne da wurin kwana mai kyau, mai yanayi mai kyau, shine ke sa jiki ya ni'imtu. Ni'ima ta zuci makwanciyar hankali da walwala, ba wani abin bakin ciki da mutum ke fuskanta, ba wani abin da ke razana shi. To amma azaba ta zuci rashin kwanciyar hankali, azaba ta jiki abin da jiki ke ƙonuwa da shi na wuta. To sai aka haɗa musu ababen guda biyu, domin Idan an tashi a ranar tashin kiyama, ba abinda zuciya take so irin Allah madaukakin sarki, ba abinda zuciya take son ta gani irin Allah. Sai aka sha makance musu shi, ba za su samu daman ganin shi ba. Sannan kuma jikinsu kuma sai a haɗa shi da azaba. Kaga ga azaba ta zuci, ga azaba ta me? Ta jiki. Azabar zuci rashin ganin Allah, wannan ba ƙaramin takaici ba ne a wurin su. Rashin ganin aljanna da abin da aka yi tanadi a cikin ta, wannan ba ƙaramin azaba bace da ake azabtar zukatansu da ita. Azaba ta gangan jiki ita ce wuta da za su shiga. Shine da ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kaga azabar zuci kenan. Sai ce kuma thumma innahum lasalul jahim. Sannan kuma su a wannan rana lasalul jahim, lalle za su shiga cikin wutar jahannama. Kaga azaba ta gangan jiki. Thumma yuqalu, sannan sai a ce da su hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna karetawa. To babu abin da dan adam ya fi jin takaici sai bayan ya fada cikin halaka, sai a nuna masa hanyar da in ya bi ta zai kuɓuta daga halakar tana hannunsa, amma shine bai amfani da ita ba. Yanzu ga su cikin halaka, azabar zuci rashin samun daman ganin Allah, azabar gangan jiki shine shiga wutar jahannama. To menene sababin tsira daga wannan azabar? Gaskata ranar tashin kiyama, gaskata manzo sallallahu alaihi wasallam, gaskata wahayin da ya zo da shi, bin abin. To sai ya kasance wannan shine sababin tsira. Gashi sun samu dama da za su yi riko da sababin a duniya, amma ba su riko da shi ba, sai suka karyata. To sai a tunatar da su wannan, a ce sun mai yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazibun. Sai a ce da su to wannan fa shine abin da kuke karyatawa, a madadin ku gaskata sai kuka yi me? Sai kuka karyata. Sakamakon karyatawar ga azabar da ta kai ku. Da kun gaskata da cikin aljanna za ku shiga, amma da kuka karyata ga halin da za ku shiga ciki. To wannan fa bai shafi kafirai kadai ba, ya shafi dukkan wani mai dangin sabo wanda a duniya aka yi masa wa'azi ya kiji. Ranar tashin kiyama sai an faɗakar da shi akan haka. Yana cikin wuta, yana cikin azaba, sannan a faɗa masa aiko a duniya an taɓa maka wa'azi kai ne baka ji ba, an taɓa jan hankalinka da faɗakar da kai ne baka ji ba, saboda haka ga irin yadda sakamakon ya zama. To sai Allah ce mai kuma.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Kalla, ku saurara ku ji, inna kitabal abrari, lalle littafi na waɗanda suke bayi masu ayyukan da'a, a rajista da ta ƙunshi sunayensu da sifofinsu da irin ayyukansu, lafi illiyin, tana cikin wani wuri da ake kira al'illiyun. Al'illiyun daga al'uluwu ne, wato wuri da yake saman sama ko ƙarshen sama ko saman ta bakwai. Waɗansu ma suka ce inda Sidratul muntaha kenan, inda ha jannatul ma'awa. Wato rajista da ta ƙunshi sunayen mummune a ƙarshen sama take, irin yadda rajista da ta ƙunshi sunayen kafirai ita kuma ina take? Ƙarshen ƙasa. Dan an ce lafi sijjin, wannan kuma lafi illiyin. Idan an ce al-illiyun, daga al-illiya ne ko al-illiyu, wanda shine uluwin ba'da uluwin, uluwin fi uluwin, irtifa'un ba'da irtifa'in, irtifa'un fi irtifa'in, ɗaukaka bayan ɗaukaka, ɗaukaka samar ɗaukaka har zuwa ƙarshen sama. To a nan rajistar sunaye na bayan Allah daga take, dan a nuna matsayinsu: masu sallah, masu zakka, masu azumi, masu shari'a, masu qiyamul laili, masu jihadi, masu ƙoƙarin tabbatar da hukuncin Allah a ban kasa. Can rajistar su suke. Ta ƙarshen kasa kuma kafirai, mushrikai, yan bid'a, masu sabo, mazinata, manema maza, mata masu neman mata yan uwansu da sauransu, maza masu neman mata, su kuma ta rajistar su, makiya shari'ar musulunci, duk su kuma rajistar su a can take a kasa, lafi sijjin. Waɗannan lafi illiyin, waɗancan lafi sijjin. Kaga sakamakon wato nisan yayi yawa ƙwarai da gaske. Wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai abin da ake kira illiyun? Sai Allah ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce, littafi abin rubucewa, ya ƙunshi sunaye da ayyuka, ya ƙunshi bayanin mutane da ɗabi'unsu da halayensu na gari. Yashhaduhul muqarrabuna. To wajen al-muqarrabuna sai malaman tafsiri suka yi lafazi biyu. Lafazi na farko suka ce al-abrar su ne kuma al-muqarrabun din. An gane ko? Al-abrar din da ke can su ne al-muqarrabun, an canja musu suna canji na nau'in sifofinsu. Can al-abrar saboda ayyukansu, nan al-muqarrabun saboda sakamakonsu.
Su ababan kusantawa ne zuwa ga rahamar Ubangiji. Waɗansu kuma suka ce a'a, can al-abrar bayi kenan, al-muqarrabuna a nan gurin mala'iku. An gane ko? Yashhaduhu al-muqarrabun, al-muqarrabuna suna ganin wannan littafin. To idan muka ce al-muqarrabuna su ne dai al-abrar, ma'ana rayukan da aka karɓa na mummunai akan yi sama da su har su je matattarar su inda za su ga wannan rajistar, kowa ya san matsayinsa. Idan ko muka ce al-muqarrabuna ana nufin mala'iku makusanta, ma'ana wato wannan littafin a yanzu yana hannunsu, sun san sunayen mutane, dama su ne suke tare da mu suna ganin ayyukanmu, waɗanda suke rubuta suna baiwa sauran mala'iku labarin mu me muke ciki, kuma waɗanda suke sauka su yi ni tare da mu da wanda suke kwana tare da mu suna baiwa sauran labarin me muke ciki, domin manzo Allah ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. A taƙaice dai shine yashhadu al muqarrabun. Sai Allah ce mi?
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Innal abrara, lalle bayi masu da'a, lafi na'im, suna cikin madimanciyar ni'ima. Da haka aka ce mata na'im, ni'ima ce da wamammiya wadda ba ta yankewa. Alal ara'iki, suna kan gadaje, yanzuruna, suna kallo. Suna kallon me? Ba fada abin da suke kallo ba, dan ba zai kirgu ba. Suna kallon aljanna da abin da ke cikin ta na ni'ima. Suna samun damar ganin ubangijinsu, suna kallon junansu, suna kallon nau'in al'amura na dangin abin kallo da ke cikin aljanna wanda ba zai iya kirguwa ba. Shi yasa kawai aka ce yanzuruna, suna kallo, ma'ana dai abin da za su kallata na farin ciki ne. Allah sa mu cikin su. Alal ara'iki yanzurun ta'arifu fi wujuhihim, kai mai karatu zaka iya gane su, fi wujuhihim, a cikin fuskokin su zaka iya gane nadratan na'im, walwala ta ni'ima da suke ciki. Domin an ce labarin zuciya a tambaye me za ga in mutum na cikin kwanciyar hankali daga fuskarsa za a gane, in yana cikin damuwa an bakanta masa daga fuskarsa za a gane. To su yan aljanna da ka kalle su a wannan rana a fuskarsu ma za a gane lalle waɗannan yan aljanna ne, domin yasa nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, haske gashi nan ta ko ina, haske a fuska, haske alma'alwallan su gaba ɗaya. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, duk waɗannan alamomi ne da za a gane su da su, shine ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Sai Allah ta bi.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Yusqauna, za a shayar da su yan aljanna, min rahiqin, daga wata tatacciyar giya, maktum, wato wadda an yi mata khatami a samanta, domin rahiq tatacciya wadda bata gurɓata da komai ba, ba abin da ke gurɓata ta. Sannan maktum tana rufe rikif, ta yadda sai lokacin da mutum zai sha za a buɗe masa, ya fara jin ƙanshinta, ya fara jin ɗanɗananta kafin ya sa shi, shine maktum. Sai kuma Allah ce khitamuhu Misk.
misk.
Khitamuhu, ƙarshen wannan abin sha ɗin, miskun, yana ƙarshen miski, ƙarshen tunare kenan. To wajen khitamuhu sai malamai suka yi tafsiri biyu. Waɗansu suka ce khitamuhu abu na ƙarshe bayan ka sha ruwa, makwarwa ta ƙarshe daga cikin ruwan, wanda ita ce inda a nan gidan duniya ne za a ga diddiga. To ita wannan makwarwar ta ƙarshe da ke ƙarshen kofi daga ƙasa ita ce tafi komai daɗi a gidan aljanna. Ba wai dan na saman bayar daɗi ba, yana da daɗi, amma dan har ya kasance makwarwa ta ƙarshe da zaka je ma bata gimshe ka ba kana jin daɗin ta, ita ƙanshi ma take yi. Waɗansu kuma suka ce a khitamuhu abin da ake nufi da shi bayan an zuba ruwa kamar yadda kofin ne yake gabana, ya cika ko bai cika ba? Bai cika ba, saura kila kashi 2 cikin 10 yake buƙata ya cika. To abin da za a zuba a cika din da shi shine khitamuhu, wanda miskun yana kanshi, ta yadda kana budewa kanshin zai fara gamsar da kai kafin ma ka fara sha. Ciki duk wanda ka fassara ayar da shi yayi, in ka fassara da wancan yayi, in ka fassara da wannan yayi, ko mu ce duka biyun, a farkon ta tana kanshi, a ƙarshen ta ma tana kanshi, ta yadda kanshin farko zai sa ka ji maita da kwaɗayin sha, kanshin ƙarshe zai sa ka ji ba gimsuwa kai da ita ba, kawai dai ka koshi ne yanzu. Ka sa akwai abin da ba koshi za ka yi ba amma ya gundure ka, ka kosa da shi ya isa haka a kawo wani ba shi ba. To shi wannan han ƙarshe makwarwar ƙarshe kana sha'awar ta zaka sha ta, shine khitamuhu misk. Da Allah ya zana waɗannan ababe sai ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
Wa fi zalika, wajen neman wannan sakamakon, falyatanafasul mutanafisun, masu gasa su yi gasa, masu rige su yi rige, masu tsere su yi tsere. Wato kun ga abinda ake son bi gasa a kai ba gasan gina gidaje ba, wannan za mu mutu mu bari, ba gasar mota ba, ba gasar riga ko agogo ko takalmin sawa ba. So ake gasa wajen qiyamul laili, gasa wajen azumi, gasa wajen karatun Qur'ani, gasa wajen fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gasa wajen ciyar da miskinai, gasa wajen gina masallaci ko makaranta ko kula da masallacin ko makaranta, gasa wajen taimakawa duk mai bukatan taimako. Shine wa fi zalika fal yatanafasul mutanafisun. A ka'ida ta zama mummunai, mummunai an san su da wata siffa wadda suka sha bamban da ita, ita ce siffa ta isar. Isar shine ka fifita dan uwanka da wani abin da kana bukatarsa. Riga ce kana buƙata, amma ga wani dan uwanka yana buƙata, kai sai ka hakura da buƙatar ka ka bashi. Abinci ne kana buƙata, ga wani dan uwanka na buƙata, sai ka hakura da buƙatar ka ka bashi. Wurin zama ne kana buƙata, sai ka fifita dan uwanka da shi, ko ka bashi ko ka raba, ya ɗauki wani abu ka ɗauki wani abu. To wannan da shi mummune suka yi fice idan an kwatanta da ba mummune ba, ko mummunan musamman al'ansar mutanen Madina, waɗanda Ubangiji ya siffanta da siffa ta isar a cikin suratul Hasri da ya ce me?
والذين تبوأوا الدار والإيمان والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبل يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Sahabban Madina kenan, wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, su ne wanda suke tabawwa'u ad-dara, sun zauni gida na imani, wal imana, kuma sun kudurta imani a cikin zukatansu, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda duk ya hijira zuwa gare su. Tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su. An gane ko? Suna kaza, suna kaza, suna kaza, har zuwa wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wanda ba su ba akan abin da yake nasu ne, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Wannan cikin abin da ya shafi mai duniya, abin da ya shafi riga, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi muhalli, abin da ya shafi abin hawa, duk kayayyakin duniya. Ka'ida al-ithar. Amma ithar abu ne na falala, ba wajibi ba ne, dan ba kowa ke iya ba. Amma idan mutum yana da falala, dan haka sahabbai suka yi fice a cikin wannan, yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wanda ba su ba, walau kana bihim khasasa. Amma fa wannan a duniyance kenan. A abin da ya shafi lahira, a abin da ya shafi lahira, malamai suna da kaida suka ce la isara fi ta'at. Sahun gaba manzon Allah ya faɗi falalansa, ya ce inda mutane sun san ladan da ke cikin sahun gaba da kuma kiran sallah, da ba su yadda ba kullum wane ya ci nasarar shi zai kiran sallah ko ya sahun gaba, sai dai a yi mai ƙuri'a. Kai inda mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da sahun gaba, kuma ya zanto ba za su iya zuwa ba har sai sun yi rarrafe, to da sun zo din ko da rarrafe ne. To kaga a nan gurin wajen sahun gaba me ya kamata mutane su yi? Rigingeniya. To bayan na samu wuri a sahun gaba, awa na ɗaya a wurin har kafin liman ya zo, an zo za a tayar da sallah, sai ga wani ɗan uwana musulmi ya zo. Shin na iya fita in bashi dan in shiga cikin wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ko ba zan bashi ba? Ga ka'ida ba zan bashi ba, domin ana yin isari ne cikin abin da ya shafi mai duniya, ci da sha da sutura da riga da mahalli da abin hawa da menene. Amma ba a yin isari cikin abin da ya shafi mai lahira, aikin da'a, sallah, azumi, wannan rige ake yi. Wa fi zalika fal yatanafasul mutanafisun, limithli hadha falyamal al'amilun. Rige ake a nan gurin, wani baya cewa zo ka wuce gaba, wanda ya riga zuwa kawai sai ya gane wajen. Ina fata an fahimta.
Wajen abin da ya shafi lahira da abin da ya shafi falala, wannan ba a yi isari, rige ake wa riga zuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa ruwa ya sha. A damansa ga wani sahabi cikin matasa yara kanana, a hagun dinsa ga dattijai masu shekaru. Sai manzon Allah ya kalli inda za a kalli shekaru dattijai nan za a fara ba, amma gashi wani ne a damansa, na dama ko shi yake da haƙƙi sama da na hagu. Sai manzon Allah ya tambaye shi ya ce, ya dan samari, ka haƙura haƙƙinka in baiwa waɗannan su fara sha kafin ka ce? Wallahi manzo Allah ban yadda ba, ba ni kaza. Saboda me? Wajen neman falala ba a me, ba a ita. Kar wani ce to ai ruwa a matsayin sa na ruwa abin da ya shafi duniya, sai mu ce ba ruwan aka kalla ba, a ce ka fara shan sauran manzon Allah abin da na falala wanda ake rigi a kai. Sahabbai kam akan sauran manzon Allah ko akan ruwan da manzon Allah ya alwala kamar sun kashe kansu suke yi, wawa so suke yi, saboda abin da ya shafi lahira da neman falala da neman tabarruki na abin da ya shafi manzon Allah. Dan manzon Allah a tabbace yana da albarka. Dan kar wani kuma yanzu shi ma ya sha ruwa ya rage ya ce shi ma a yi tabarruki. Wallahi duk wanda ya faɗa muku ƙarya yake, na rantse da Allah. An gane ko? Ka sa akwai shehuna masu damfara, sai ya sha ruwa wai ya kurkure bakin sai ba mutane su sha. Kaga da sun dan kazamai ne su kuma sai su sha, wai su muridai. Wallahi kun sha kurkuren bakin shehi, kun bata kanku lokaci. Dan shi ba manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne mutahaqqiqul baraka, tabbata ne albarkarsa. Shi ko shehin ka tsammani kake yi, kila wa qala, kila yana da ita, kila ba da ita. In ma yana da ita, kai ma ai kila kana da ita, kila baka da ita. Kila in kuna da ita ku duka taka tafi tashi yawa, kila tashi tafi taka yawa. To me ne zaka sha abin da ya kurkure baki kawai baka? Wannan manzon Allah kawai ake wa. Ku yi haƙuri in na tafi nesa da yawa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A cikin abin da ya shafi lahira ɗin nan da aljanna ɗin nan da abin da aka ambata a cikin ta ne masu gasa ya kamata su yi gasa. Sai Allah ce
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Wa mizajuhu, abin da ake garwaye giyar gidan aljanna da shi, min Tasnim, daga Tasnim ne. Da Allah wa san Tasnim? Ba wanda ya san Tasnim, dan babu shi a duniya sai a lahira. Tasnim wata idaniyar ruwa ce daga sama take zubowa. Idan an kwalfo giyar gidan aljanna din, sai kuma a kara kofin kusa da wata idaniyar ruwa, ita ce ake kira Tasnim, sai ta zubo sai ta karasa cika kofin. Sai kuma a cika da abin da yake almisk, da aka ce khitamuhu misk, sai a hada dangin ababen sha guda nawa aka hada lokaci guda? Guda uku. To kuma ka san abin sha akwai wanda yake a ganin ido a siffa uku gare shi. Na farko ganin ido, na biyu ɗanɗanon baka, na uku shaƙe na abin da zaka sansana. Akwai wani abin da yake a ganin ido baya da kyau, a bayan ana cifa yana da daɗi a cikin ababen gidan duniya. Wai sai sa Haruna Uji ya ce in kana cin ɓaure bari tonan ciki na sa, in kana tonawa wata rana baka ci ba, saboda idan tona sai ka tono mai tarika a ciki, amma gashi da daɗi. To kaga wannan ta fuskar ɗanɗano ya daɗi, amma ganin ido ba burgewa, musamman in ka tono ciki. Akwai abin da yake kuma wato ta fuskar ganin ido zai burge ka, amma in an ci kuma ɗaci. Akwai abin da yake ta fuskar ganin ido da ci duk zai burge ka, amma warinsa haka kuma baya daɗi. Yanzu kamar daddawa, in dai ba an dafa a miya ba, me amfani daddawa? Ko mai daddawa ta wuce nan gurin tana talla duk ba sai an ji wari ba, yau me amfanin ta? Kaga ai to kaga amma na gidan aljanna sai aka hada siffofin guda uku gaba ɗaya. Abin da zaka gani a ido din zai burge ka, ƙanshin da zaka ji misk ne, kuma ɗanɗano a baka gashi kuma da daɗi. Ɗanɗanon baka, ganin ido, shaƙen hanci, duk ƙawatar da kai zai yi. Domin rahiq abin da yake tatacce, kaga ganin ido kenan. Maktum duk ganin ido ne, amma khitamuhu misk shaƙe ne na me? Na hanci. Wa mizajuhu min Tasnim, wannan kuma ɗanɗano ne na me? Na harshe, na baki. Dukkansa gaba ɗaya ya samu kamala ta dukkan ɓangarori guda uku. In banda aljanna ne zaka samu wannan. Giyar gidan duniya ga warin tsiya, ko motar giya ta wuce sai ka ji wari. Ta gidan aljanna ko misk. Giyar gidan duniya bugarwa take, ta sa tambele, ta sa sambatu da maganganu marasa kan gado. Har mutum ya rinka Hassan bin Sabit ne a wannan kowane ne yake cewa lokacin jahiliya idan mun sha ta kawai sai mu ji mun zama sarakuna.
Kawai dan giya sai ya zama sarki. Akwai wani dan giya yana ba da labari, wato da ya sha ya bugu ya hayo titi, ya ce kawai yana tuka mota sai riƙa shi dan sarki ne kawai. To sai ga wani gwamna ya taho da irin a cikin convoy ɗin nan, ga abin nan, ga yan security da waye a gaba da yan protocol, an kunna fitilu. Ya ce a ga yau waye gwamna. Ya dallara fitila kawai, ya take motarsa kawai ya miƙe kan titi. Ƙarshe dai dole gwamna ya shiga cikin ciyawa. Wallahi dole sau kauce, shi bai damu ya mutu ba, su ba dan Allah akwai mai mulkin da yake son mutuwa yanzu? Kaga shi da ya taka motar sai nufo su, sai suka kauce suka shiga daji. To kaga in ban da giya dan Allah me zai sa mutum wannan? Ai wannan rashin hankali ne, rashin basira ne. Gidan aljanna ko ba haka al'amari yake bala yusaddauna anha wala yunzafun. Tasnim shine muka ce idanayen ruwa da suke zubowa daga sama. Abin da sa aka fahimci sama daga Tasnim din daga asalin sanamul ba'ir ne, wanda sanamul ba'ir shine matokari na sirdin raƙumi. Sannan sanamul ba'ir kuma yana ɗauka ma'anan tozon raƙumi, ba shine ƙarshen abu daga sama ba. Sannan daga nan aka ɗauki a tasnimul qubur, idan an yi kabari sai a ɗan yi tudu gwargwadon ɗani ɗaya, wanda manzo Allah ya sunnanta a cikin sunnarsa. Wato kaga dai abu ne daga sama, shine wa mizajuhu min Tasnim. Sai Allah ce ainan yashrabu biha al-muqarrabun, wata idaniyar ruwa ce wanda al-muqarrabun suke sha a cikin ta. Allah sa mu cikin al-muqarrabun. To kaga wannan shine dalili na cewa al-muqarrabun a nan su ne can yashhaduhu al-muqarrabun kuma a wancan wurin, yadda nan gurin yake yashrabu biha al-muqarrabun. Lafazin biha wadan suka ce ma'anarta minha, wadan suka ce sila ce ji a biha li tawkid al-ma'ana, domin lafazin shariba yashrabu baya yin ta'addi da ba, yana yin ta'addi ne bimin. An gane ko? Ya kula mimma ta kula min wa yashrabu mimma tashrabu.
mimma
Kaga min ma ba yashrabu bima tashrabu ba, amma nan sai aka ce yashrabu biha al-muqarrabun, kuma can ma ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira. Ko dai mu ce ba din bi ma'ana min, ko mu ce ba ce wadda take sila, ma'ana an kawo ta dan ƙarfafa ma'ana, amma ko da ba ita ma'ana ta cika. Ainihin yashrabu biha al-muqarrabun, Allah sa mu cikin su. Sallatin.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ita da abin da zai biyo bayan ta, abin da waɗansu malamai suka kafa hujja da shi kan cewa suratu wailul mutaffifina madaniyya ce. Sun kafa hujja da abu guda biyu. Abu na farko wailul mutaffifin. A ɗazuna ce da mu hadisi cikin Ibnu Majah ya tabbata cewa daga Abdullahi da Abbas cewa mutanen Madina sun fi kowa munin abin awo, sun fi kowa magudi cikin abin awo. Amma da wannan aya ta sauka aka karanta musu wailul mutaffifin, daga nan sai suka gyara. Idan mun ɗauki wancan hadisi a matsayin ingantacce, zahirinsa kamar yana nuna mana wailul mutaffifin madaniya ce ko makiya? Madaniya. Sai abu na biyu shine wannan innal ladzina ajramu, lalle waɗanda suka yi laifi, al-ijram daga al-jurmu ne, zunubi. Lalle waɗanda suka yi laifi ta hanyar kafirci ko ta hanyar munafunci, kanu min allazina amanu yadhakun, sun kasance suna yawa mummunai dariya, dariya ta izgili, cewa ku kalle su suna cikin talauci, suna cikin halin kakanuka yi, mun fi su wadata, mun bi su mukami, wai amma tare da haka wai su ne na Allah. Inda da gaske ne Allah na son ku, ya ba ku matsayi irin namu bana wajen tufafi da yawan ƴaƴa da jari da kuɗi da menene. Shine kanu min allazina amanu yadhakun wa idza marru bihim, in ma har sun wuce ta inda mummune suke, yataghamazuna, sai su rinka kiftar ido, suna yin magana da ido, suna cewa kun gansu. Domin alghamzu a larabce shine al-isharatu bil jafni, wato yin isara da kiftawar ido shine alghamzu. Yatagamazuna, suna kifta ido, suna yi da mummune. An gane ko? Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Wa idan qalabu, idan wato ainihin suka juya baya, su waɗancan wanda suke wa mummune izgili din, in suka juya baya ila ahlihim, zuwa ga iyalansu a gidajensu, in qalabu fakihina, sukan juya fakihina, suna masu takama, wato kamar abin da suka gani na halin da mummune ke ciki Na talauci ko rashin wadata, sai su rinka tafiya suna takamar su suna cikin wani hali da yafi nasu, kuma har su je gida suna labartawa iyalansu, suna faɗa gaba ɗaya suna yin dariya tare da cewa shine in qalabu fakihin. An gane ko? Wa idza ra'awhum
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Wa idza ra'awhum, idan har sun ga mummunai din a lokacin da suke cikin wata ibada ko a lokacin da suke kai kawo ɗinsu, qalu, sai ka ji sun ce inna haula ila dallun, lalle waɗannan batattu ne. In banda bata me ya kai su zuwa ga bin wani mutum? In banda bata me ya kai su zuwa ga kaza zuwa ga kaza? Kaji wai wanda yake cikin halin bata wai shine zai cewa shirye batacce. Qalu inna haula ila dallun. Sai Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ai ba a turo su ba dan su zama masu gadi a kansu. Ina ruwan su in mummune cikin bata din suke, tunda dai su sun zaban wa kansu tafarkin su, sun ƙi su ji wa'azin mai wa'azi, to su ƙyale mummune mana su ma akan tafarkin da suke kai. An gane ko? Sai Allah ce fal yawmal ladina amanu
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Fal yawmal ladina amanu, fal yawma a yau allazina amanu, waɗanda suka yi imani a duniya, minal kuffar yadhakun, za su rinka yi wa kafirai dariya, su rama irin dariyar da kafirai suka yi musu da a duniya, su rama shewa da izgili irin wanda da kafirai suka yi musu. Irin wannan aya ko bayanin da aya ta kunsa ya zo cikin suratul baqara. Zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا.
Kun ji, zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya, kafirai an ƙawata musu duniya, sai ki ganin samun ta shine makurar morewa, ci gaban cikin ta daga nan an riga an gama kurunkus, ba wani abu mai suna lahira. An gane ko? Shine zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu, har suna izgili ga waɗanda suke mummunai in sun gansu cikin wata shiga, ko sun gansu cikin wani hali, ko sun gansu sun shagalta da wata ibada, ko sun gansu da wata sifa irin wadda musulunci ya koya musu su kasance a cikinta, sai su rinka musu izgili suna musu dariya. Sai Allah ce wallazina taqaw.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wallazina taqaw, amma waɗanda suka yi taqawa, fawqahum, su ne a saman kafirai din, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Kaga nan fal yawmal ladzina amanu, a yau waɗanda suka yi imani, minal kuffar yadhakuna, wato suna yi wa kafirai dariya, suna rama abin da kafirai suka yi musu a duniya. Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadansu na sarauta, suna kallon irin karamcin da Ubangiji ta Allah ya musu, suna kallon dangin abin kallo a cikin gidan aljanna wanda baya karewa. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin an yi wa kafirai sakamakon abin da suka kasance suna yi ko ba a yi musu ba? Ansa ita ce an yi musu. In dai abin da aya ta je ƙarshe a kansa mummune za su rama shi ne, to kenan an saka wa kafirai da irin abin da da a duniya su ma suka kasance suna yi. To wannan jeri na ayoyi daga innal ladzina ajramu kanu min allazina amanu yadhakun zuwa ƙarshe, sai waɗansu suka ce waɗannan ayoyi suna magana ne kan munafukai, dan su ne suke wa mummunai izgili lokacin da mummunai suka zo aljanna, a suka zo gidan, a suka zo Madina, suka zo hijira daga garurukansu. To idan an hada wannan da wancan hadisi na Ibn Majah, sai ya baka cewa ashe suratu wailul mutaffifin sura ce madaniya, domin wancan hadisi ingantacce ne, wannan kuma ana magana akan munafukai. A Makka ko ba munafukai, a Makka nau'ikan mutane guda biyu ne, ko mummuni ko kafiri. Amma a Madina ne aka samu nau'i na uku, su ne wa suwa munafukai, wanda su sun yi imani da baka amma a zuci suna tare da kafirai. To abin da malamai suke ba da ansa cewa shine a gaskiyar al'amari wancan hadisi na Ibn Majah ingantacce ne, amma baya nuna cewa a lokacin ne aka saukar da wailul mutaffifina. Matakar abin da hadisin ke nunawa, wailul mutaffifina ta sauka tun a Makka, amma mutanen Madina ba su san da ita ba. Lokacin da annabi hijira ya zo Madina, suna magudi a cikin awo da hali na rashin gaskiya, Sai aka karanta musu wailul mutaffifina sai suka daina. Kaga wannan bai nuna a can ayar ta sauka ba, a'a, an karanta musu ita ne. Sannan wannan a innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna, mutanen Makka kenan, su ne waɗanda suka rinka yawa wato ainihin annabi da sahabbai dariya, wato irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, suka rinka yawa talakawa cikin sahabbai dariya, kamar irin su Khabbab ibn al-Aratti, kamar irin su Bilal, kamar irin su wane ne, aka rinka musu dariya, har ma suka ce ma ba ma za mu shiga musuluncin ba sai in manzon Allah ya kore su, in yana so mu shiga to idan ya kore su sai mu zo mu shiga, ko kuma alal akalli ya ware mana wurin zaman mu daban, mu mala'u, su kuma nasu daban, su talakawa. To kaga wannan ya nuna ayoyin suna magana ne akan mutanen Makka ba mutanen Madina ba. Dan haka dai a taƙaice zance wanda yake na daidai ko mafi inganci, suratu Wailul Mutaffifina daga farkon ta har ƙarshen ta sura ce Makkiya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kai mana.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.